Wannan bidiyo shawara ne ga masu karatu, wato student kenan. Student ne na jami'a ne, a'a, student na makarantu ne na addini, a'a, student ne na ko ma wani iri ne, wani institute ne, wani college ne, wani wane ne, ko ma wane ne, wannan shawaran taka ce. Zan faɗi business ɗin da ya fi dacewa da kai a matsayinka na ɗalibi ka dinga yi, wanda ba zai hana ka karatu ba, kuma sannan zai sama maka kuɗaɗen shiga, kuɗaɗe masu yawa sama da manya-manyan ma'aikata, sama da manya-manyan masu kuɗi. Za ka dinga samun kuɗi duk wata sama da su, kuma sannan ka sani cewa ba zai hana ka karatu ba. Ina yawan samun tambayoyi: "Malam, da Allah ni ɗalibi ne, wani irin kasuwanci zan yi in haɗa a karatu?" Just recently ma akwai wani wanda na ga DM ɗin shi ke ce min: "Malam, da Allah ni ɗalibi ne na medical student ne, wani irin business ne zan yi wanda zai dace da karatuna, ba zai hana ni karatu ba?" To ni gaskiyan magana na zauna ne nazari, na ga business ɗaya ne kuma ana samun kuɗi da shi ƙwarai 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 da gaske, kuma zai yi daidai da kowane ɗalibi. Amma fa akwai sharaɗi guda ɗaya. Sharaɗi na farko shine ɗalibi sai ya kula sosai kar ya zame. Abin da nake nufi da zamewa shine kar mutum ya fara samun kuɗi kuma hankalin shi karkata akan kuɗi. Ka sani cewa kana karatun nan ne ba don kuɗi ba, kana karatun nan ne don Allah, kana karatun nan ne saboda ka amfana, kana karatun nan ne saboda ka ƙara ilimi da hankali da fahimta, kana karatun nan ne saboda ka amfanar da al'ummanka. Kuɗi kuma ta kowane hanya kuɗi na iya samuwa, ta karatun ne, ta inda ba karatun ba kuɗi zai samu. Amma me ka sani cewa karatun nan da kake don Allah kake yi, kuma kana neman Allah ya sa maka albarka a ciki. Amma yanzu menene wannan business ɗin da nake magana a kai? Ba komi ba ne illa content creation. Yes, content creation. Idan aka ce content creation, ana nufin cewa ka dinga creating videos ko kuma wani abu mai amfani kana sawa a kafofin sada zumunta. Da kake sawa su kuma wannan kafofi na sada zumunta sai su dinga sa talla a cikin wannan videos naka ko wannan abin da kake yi, sannan sai su dinga biyan ka kamasho. Kun fahimce ni? To da content creation wasu suna samun $200, 300, 500, 800, 1,000, 2,000 a wata, duk watan duniya. Duk watan duniya. Shawaran da zan bayar shine duk wani ɗalibi da yake fama da matsala na kuɗi, to na tabbata dai yana da waya. Ka samu wayanka mai kyau, mai kyamara mai kyau, ka siyo mic ɗinka ta 20,000 ko 25,000, ka fara content creation. Ya za a yi ka gane akan me za ka yi bidiyo? Abin da za ka dinga bidiyo a kai shine ka zauna ka nutsu ka ga a duniya me ka fi iyawa, me ka fi fahimta, me ka fi ganewa, ta yadda ko da an mare ka aka tashe ka a bacci za ka iya magana a kan shi. Kamar ni yanzu idan ni ɗalibin history ne misali, in ni ɗalibin history ne, ina karatu a jami'a, ina karantar history. To amma kuma sai nake so in haɗa da content creation. Either Turanci zan yi ko Hausa, it doesn't matter. Meye zan yi bidiyo a kai? Sai in ce okay, to ai tunda muka yi level 1 ake bamu tarihin wane, tarihin wane, tarihin wane. Sai ka yi video series ka dinga ba da tarihin wasu magabata, ko ka dinga ba da tarihin wasu wanda ka san cewa zai jawo hankalin mutane. Za ka iya shiga YouTube ka kalli videos akan yadda za ka dinga iya ba da labari. In ma baka iya ba da labari ba, sai ka koya. Idan ka koya da kawai wayanka za ka kafe ka ce, "To jama'a, wannan shine episode ɗinmu na farko, za mu dinga ba da labari akan kaza. Za mu yi labari akan kaza, za mu ba da labarin wane, ko kun san cewa yaƙin duniya da aka yi na kaza, ko kun san cewa yaƙin basasa kaza, ko kun san cewa kaza." Ka dinga sharing abin da ka koya ka ilimi. To mutane za su zo su kalla, za su bibiye ka. Idan kuma mutane suka zo suka kalla suka bibiye ka, kai kuma za a biya ka. Kai kuma za ka ɗau nauyin karatunka, za ka ɗau nauyin ‘yan uwanka, za ka ɗau nauyin, za ka samu kuɗin kashewa da sauransu. Amma fa da wahala, sai an yi haƙuri. Kuma duk wanda yake so zai samu kuɗi sosai da sosai ya je YouTube. Amma fa YouTube yana da wahalar tara mutane. In kuma normal normal ne, za ka iya zuwa Facebook, a nan shi ma za ka samu wannan. Wanda kuma ya fi kowa wayo shine zai buɗe YouTube ɗin ya buɗe Facebook ɗin duka ya dinga amfani da su. Wannan shine a taƙaice. Ina fatan kun ji daɗin wannan bidiyo. Duk ɗalibin da ke saurare na ya ji daɗin wannan bidiyo. Idan kai ma ba ɗalibi ba ne, ka tura abokanka, ƴan uwanka da duk wanda ka sani ɗalibi ne, shi ma ya amfana da wannan bidiyo. Ku following ɗina Ibrahim Yahaya Harande a duk kafofin sada zumunta domin samun videos masu fa'idantarwa da ilmantarwa. Wassalamu alaikum warahmatullah.